Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Madadi, kashi na 46 na marubuciya Binta Umar Abali, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels, tare da ni mai gabatar muku Maman Khadija. Sosai Dr. Sa'adatu ta shiga tsananin tashin hankali ganin abin da ya zazzago daga cikin mutuncin Halisa da ke kwance a wani gado, ƙafafunta a buɗe. Kasa aikin ta yi ita kaɗai sai da ta kira ‘'yar uwarta suka zo suna ta wagewa Halisa ƙafarta suna haska headquarter ɗinta da wata ‘'yar ƙaramar fitila irin tasu. Dr. Na'ima ta sauke ajiyar zuciya ta kalli Halisa da cinyoyinta suke rawa tsabar tension. Hawayen ma sun daina zuba sai zazzare ido kawai take. Dr. Na'ima ta ce, "Gaskiya Hajiya Halisa kin bani mamaki wallahi. Yanzu da girmanki da shekarunki kike aikata aiki irin na matasan yara. Ke fa uwa ce, ke za ki ga yara na aikata abu mara kyau ki hana su fi sabilillahi. Yanzu abin da kika yi ya kamata? Ina amfanin cushe-cushen maganin mata da kuke yi? Kullum maganar da muke yi kenan a kafafen sadarwa. Kasancewar mata su daina irin wannan kwamacalar saboda muhimmancin vaginal ɗinsu. Ya wuce a ce su haɗa shi da komai. Guri ne mai mahimmanci a jikinki. Macen da ya kamata ta mutunta shi, amma saboda cutar kai kawai sai ku je ku dinga siyan maganin da ba ku san da wace tsiyar aka haɗa shi ba, ku zo ku cusa a mutuncinku. Wai duk don ku mallaki namiji? Wannan zaluntar kai ne, don a yayin da wata matsala ta afku da ke, shi wanda kike yi domin sa ba zai saurare ki ba, ƙarshe ma kina zaune ya dallo miki amarya sabuwa dal. Kuma baki isa ki hana shi ya aikata abin da yake so da ita ba. Yanzu dan Allah wa gari ya waya?
Hajiya Halisa, kin daɗe kina sake-saken maganin mata a gabanki ba tare da kina tunanin wata matsalar ba. Sai ga shi kuma lokaci guda matsalar ta afko miki a sanda baki yi tsammani ba. Dole ne na sanar miki da abin da ke faruwa da ke, Hajiya. A cikin tsokokin naman da ke gabanki wani ɓangare ya samu nakasu sakamakon cushe-cushen maganin da kike, ya sa naman gurin ya zazzago ya fito, wanda idan ba a yi da gaske ba to ruwan da ke fita a gurin zai iya janyo miki shiga matsala babba. Don gurin zai iya fitar da tsutsa ba tare da kin yi tsammani ba. Amma yanzu mun yi ƙoƙarin mayar da tsokar da ta fito, insha Allahu akwai magungunan da za mu rubuta miki. Matuƙar an siya kuma kina amfani da su a kan ƙa'ida, wannan ruwa da ke fita a jikinki zai tsaya kuma wannan abin da ya fito zai koma mazauninsa. Amma akwai sharaɗi kan cewar mai gida zai daina kusantar ki har sai mun tabbatar da cewar gurin ya daidaita. Sannan sai ku koma mu'amalar aure kamar ko da yaushe. Sai kuma shawara ta ƙarshe da za mu baki da ke da masu aikata hakan, don Allah ku daina, ba lallai sai ta wannan hanyar ba ne za ku mallaki mazajenku. Kuma ku daina yarda da rantse-rantsen da duk wata mai magani za ta yi muku akan kowane irin maganin da za ta ba ku ta ce ku sa a gabanku. Duk macen da ta yi sabo da cuce-cucen magani a gabanta, to babu shakka tana tattare da dana sani a nan gaba. Halisa kunyar duniya ce ta ishe ta, yara ƙananu sun gane mata sirrinta suna farfaɗa nan mata maganar da suka ga dama. Kai gaskiya bata taɓa nadamar rayuwa ba irin ta yau. Ta yi da ta sani ya fi sau 100 a cikin zuciyarta. Kuma sai yanzu ta gane wautarta, ta kuma gane mugunta yayan Ramlatu take mata. Ai ita ma mace ce, me yasa ko da wasa bata taɓa yarda ta siki magani ta yi amfani da shi ba? Sai dai ita ta yi ta ingiza ta tana siya da kuɗi mai tsada. Gashi yanzu matsala mai muni ta afkar mata, ita tana gefe guda babu abin da ya dame ta. Cike da kunya ta miƙe zaune tana gyara ɗaurin zaninta, gabaki ɗaya ta kasa haɗa ido da su sabida kunya. Su kuwa da yake akan aikinsu suke, sai bayani suke mata suna gargaɗinta akan ta daina abin da take aikatawa domin cutar da kanta take yi. To ko da Halisa ta kira yayan Ramlatu a waya ta sanar mata da halin da take ciki, yayan Ramlatu sosai ta shiga tashin hankali matuƙa. Domin a yadda Halisan take kuka tana faɗa mata abin da ya same ta, kowaye dole ya tsorata. Sannan kuma hankalinsa ya tashi. Da yake mijinta ya dawo kuma ita ce da girki ya sa bata je gidan a ranar ba. Sai dai kullum tana kiranta a waya tana tambayar ta yanayin jikin nata. To da sauƙi dai za a ce. Dan Halisa ta shiga taitayinta sosai da sosai kuma ba ta wasa da shan magani da wanda aka ce ta dinga sawa a cikin headquarter ɗin nata, kullum sai ta sa sau uku a rana. Shi yasa al'amarin ya yi sauƙi. Dan ruwan da ke fitowa ya ragu, sannan kuma abin da ya yi tsiro ya fito ya koma. Amma dai duk da haka idan ta sa hannu tana taɓo shi, sai dai ba kamar kwanaki 3 da suka wuce ba. Gabaki ɗaya Halisa ta yi sanyi a gidan, kullum tana ɗaki a kwance tana tunane-tunane tana zub da hawaye. Babu Larai da yaran sai da suka fahimci cewar matar gidan na cikin damuwa. Dan duk irin iko da isa da take yi a gidan ta rage. Ko magana za ta yi musu cikin sanyin murya take.
Shi kuwa mai gidan sabgar gabansa kawai yake don a cikin kwanakin al'amuransa suka sake bunƙasa. Ya samu wasu manya-manyan kwangila daga gwamnati, shi yasa gabaki ɗaya baya samun lokacin kansa ballantana na wani. Amma dai duk da haka yana ƙoƙarin shiga ɗakin Halisa ya duba ta kafin ya fita harkokinsa. Ƙofar na isa ma tun ranar da ya je bai samu damar sake zuwa ba, sai dai idan ya dawo gida yakan kira iyayen nasa a waya su gaisa da juna. Ya Ramatu bata samu damar zuwa duba Halisa ba sai da mijinta ya tafi tukunna, dan kishiyarta Sakina zaunar da mijin nasu ta shaida masa duk irin abin da Ramatu take yi idan baya gari. Ai kuwa ya fusata sosai dan sabida ya san halin Sakina ba za ta taɓa faɗa masa ƙarya ba. Ya buɗe wa Ramatu wuta sosai suka yi ta babu kyau babu daɗi, wanda har sai da Salim ɗansa ya shiga tsakani. Jin mahaifin nasa na yunƙurin sakin mahaifiyar tasa. Hankalinsa ya tashi ya dinga ba wa mahaifin nasa haƙuri, da ƙyar ya haƙura ya ƙyale ta. Amma ya yi mata tatas kuma jikinta ya yi sanyi matuƙa don tunda ta ji furucinsa a kanta ta shiga hankalinta. Idan ya sake ta ai ya cuce ta da girmanta da komai ya sa ta zawarci. Sai ta haƙura ta ƙyale shi har ya gama hutunsa na sati 3 ya tafi. A ranar kuwa da ya tafi ta ɗauki mayafi ta yafa ta fice daga gidan tana yarda habaici. Sakina girgiza kanta tai tana mamakin taurin kai irin na kishiyar tata. Halisa ta warware sumul, sai dai rashin walwalar mai gidan tare da ita ya sanya duk wani kuzari da karsashinta ya dakushe a gidan. Al'amarin da ya dame ta matuƙa, gaisuwa kawai ke haɗa ta da shi da safe, idan kuwa ya dawo daga kasuwa da daddare ya zauna a falo yana dube-dubensa a laptop. To ta sake ta tunkari inda yake sai ta yi nadama, don sai ya farfaɗa mata munanan maganganun da za su sanya zuciyarta bugawa. Dalilin da ya sa kenan take kafa-kafa da shi, amma dai duk wata kyautatawa tana yi masa domin ta wanke kanta a gurinsa. Gabaki ɗaya Halisa kin karɓar uzurin yayar Ramatu ta nuna mata fushinta sosai akan abin da ta yi mata. A ce ta yi ciwo irin wannan amma ba za ta zo ta duba ta ba akan lokaci ba, sai da ta samu sauƙi sannan za ta zo. Gaskiya ba ta ji daɗin wannan abun ba. Ramlatu ta faɗa mata cewar mai gidanta ne ya dawo, shi yasa ba ta samun damar zuwa. Kuma shi yasa bata samu damar zuwa ba, kuma ina laifi tunda kullum tana kiranta a waya suna gaisawa. Jin haka yasa Halisa ta sake karatun ta nutsu, ashe ita ce mara kishin kanta wacce take wulaƙanta aurenta tana ɗaukar mayafi ba tare da mijinta ya sani ba tana fita. Gaskiya bata taɓa tsammanin haka halin Ramlatu yake ba sai yanzu, dole ne kuwa ta yi taka tsantsan da ita. Dan ba za ta sake yarda da ita ba tana ingiza ta inda za ta kai ta inda za ta cutu, ita kuma tana gefe guda babu abin da ya dame ta. To haka al'amura suka ci gaba da tafiya tsakanin ɓangarori guda, kowane ɓangare yana yin abin da yake ganin shine daidai da rayuwarsa. Ɓangaren Naja'atu sai abin da ya gaba dangane da soyayyarta da Bash, kullum suna maƙale a waya suna soyayya. Sun yi wani irin sabo na ban mamaki, Naja'atu ba ta jin kunyar yin kowace irin magana da Bash, matuƙar ta shafi soyayyarsu. Ta daina jin kunyarsa yanzu, kowace magana ya faɗa mata da wacce ta dace da wacce bata dace ba sai ta mayar masa da martaninta. Sosai ta zama mara kunya saboda alaƙarta da Bash wanda take ganin shine daidai da rayuwarta. A tsakanin watanni 3 da ta yi a gidan Alhaji ta yi wani irin ƙiba da kyau na ban mamaki, komai nata ya ciko. Ta bunƙasa ta kai ta kawo, babu abin da take buƙata sai namiji. Ita kanta ta san tana da sha'awa a kusa, shi yasa take Allah Allah ta ƙarasa iddarta. A ɗaura musu aure don ita da shi duk a matse suke da junansu. Bash ya ce tana kammala idda da sati 2 za a ɗaura aurensu don ba za a ja dogon lokaci ba. Ɓangaren Abba Abbas kuwa tuni ya cire wata Naja'atu cikin zuciyarsa. A da da farko ne al'amarin yake damunsa, daga baya kuma da ya ga yadda rabuwarsu ya janyo masa kwanciyar hankali a gidansa da shi kankin kansa da kuma ci gaba da fannin harkokinsa. Sai kawai ya cire ta a ransa ya gode wa Allah gami da addu'ar Allah ya sa hakan shi ne alkhairi. Yanzu babban burinsa ya samu nutsuwar ayyukan da ke gabansa su yi sauƙi ya shiga duba wacce zai maye gurbin Naja'atu da ita. Dan tun da ya saba zama da mata biyu yana ganin ba zai iya bari ba, musamman yanzu da Halisa ta zama hoto a gurinsa. Dan tsoron tunkarar ta yake da buƙatarsa saboda gudun abin da ke iya zuwa ya dawo. An samu da ƙyar ta samu lafiya, yana jin tsoron ya je ya zunguro mata ciwon ya dawo. Shi yasa tsayin watanni 3 da faruwar al'amarin bai tunkare ta da wata magana ba. Ba wai don baya jin sha'awa ba, kawai yana daurewa ne domin a zauna lafiya. Misalin ƙarfe 4:15 na yamma Salim ya fakin dalleliyar sabuwar motarsa da kawun nasa ya siya masa. Ya fito daga motar cikin shigar ƙananun kaya kamar ko da yaushe, ya sha gayu. Kana ganin sa kaga ɗan birni. Ɗaya ɓangaren ya nufa ya buɗe mata ta fito, wata matashiyar budurwa ce ta fito daga motar.
Mai matsakaicin tsayi, babu laifi tana da kyau daidai gwargwado, sai dai kuma bleaching ɗin da take yi ya soma lalata mata fatar jikinta. Kana kallonta za ka gane idanunta a buɗe suke. Tana sanye da atamfa sufa ɗinkin doguwar riga mai falmaran da maɗauri a baya, ta yi wani ƙaton acuci da ya yi tsayi a kanta. Ta yi rolling da ƙaramin gyale. Ƙafafunta na sanye da takalmi mai tsayin dunduniya da maɗaurai, leɓenta kuwa ya ji jan baki, tana ta fara'a sosai. Yadda ta fito daga motar ma sai dariya take tana haske shi da haƙoran makan da ke bakinta. Salim sai murmushi yake yana jin daɗin samun Salimat a matsayin matar da zai aura. Salimat Sai dariya take tana haske shi da haƙoran makkan da ke bakinta. Salim sai murmushi yake yana jin daɗin samun Salimat a matsayin matar da zai aura. Salimat ta ture hamshaƙan maza masu kuɗi da muƙami, ta ce shi take so, shi yasa ya ɗauko ta ya kawo ta ta gaisa da kakanninsa Hajiya da Alhaji. Gefe guda kuma yana so ya cizguna wa zuciyar Naja'atu, don ba ƙaramin jin haushinta yake ba dangane da nuna halin ko in kula da take masa. Gabaki ɗaya ta watsar da shi, tana nuna masa da shi da babu duk ɗaya, tunda ta samu wanda ya fi shi. Shi ne shi ma yau ya ɗauko Salimat ya kawo musu ita su ganta. Hajiya da Naja'atu suna zaune a falon su Salim suka shigo. Hajiya na ganin Salimat jikinta ya sanyi, ikon Allah. A ina Salim ya je ya samo wannan tsohuwar, ai ta girme shi. Daurewa ta yi ta kawar da abin da ke zuciyarta ta karɓi Salimat hannu biyu suka gaisa a mutunce. Naja'atu na ɗan murmushi ta ce, "Salim, wannan ita ce antin nawa?" Ya ce, "I, ya kika ganta?" ‘Yar dariya ta ce, "Wallahi ta yi kuma kun dace, Allah ya nuna mana lokaci ya sa za a yi da mu." Salim bai yi tsammanin hakan daga gurinta ba, ya ɗauka za ta ji haushi, sai ya ga akasin haka. Sai matan Salimat ɗin take da hira. Da za su tafi Hajiya ta yi wa Salimat kyautar sabulai da turaruka masu ƙamshi. Naja'atu har bakin mota ta raka Salimat ɗin tana ɗaga mata hannu. Wannan al'amarin da ya faru ya sanya Salim jikinsa ya yi sanyi. Ashe dai da gaske Naja'atu ta daina son sa, ko da yake shi ma ya san ba shi ya fi shi komai da komai na rayuwa. Amma dai duk da haka ya san shi ne yake da nasara a kanta tunda har ya samu damar ruguza zamantakewar aurenta da kawunsa. Dama babban burinsa kenan. Bayan sati 4 Naja'atu ta ƙare iddata, alhamdulillah mahaifin Bash tare da 'yan uwansa guda biyu sun zo da sadakinsu. An tattauna maganar ɗaurin aure. Cikin waɗanda suka karɓi sadakin sun haɗa da Alhaji Sama'ila Abbas, ƙanin Baba Malam mai suna Ya Sayyadi Nazifi. Abba Magaji kam ko da ya samu labarin zuwan iyayen Bash ɗin, cewa yana da uzuri a kasuwa ba zai samu zama ba. Babu wanda ya tursasa shi akan dole ya zauna a karɓi sadakin da shi, ya kama hanya ya tafiyarsa kasuwa. Abba Abbas kuwa sai bayan sun karɓi sadakin sun tsayar da ranar ɗaurin aure sati 2 masu zuwa, ya samu sukunin tafiya harkokinsa. Naja'atu a ranar yini ta da farin ciki da annishuwa, burinta zai cika na auren muradin zuciyarta. Idan ta tuna da cewar har da Abba Abbas a cikin waɗanda suka karɓi sadakinta, sai ta ji wani farin ciki ya lulluɓe ta. Ta san komai ya wuce a gurinsa kamar yadda ya faɗa mata a text ɗinsa, tunda har ya tsaya a cikin al'amuranta. To ta san da cewar tuntuni ya yafe mata, shi yasa ta saki jikinta take harkokinta cikin kwanciyar hankali. Masallacin Juma'a na BUK, kamar yadda muka sani cewar mafi akasarin malaman addini gami da limamai na da wani irin tsari da aƙida akan ‘ya'yansu na aurar da su ga wanda suke ganin yana da yanayin aƙidarsu da ɗabi'arsu. To hakan ne ya kasance da Malam Sharif Bala, wanda ya kasance fitaccen malamin da ya fice a jihar Kano, wanda kuma ya kasance limamin babban masallacin Juma'a da ke BUK. Mutumi ga Abba Abbas wanda suke da kyakkyawar alaƙa mai kyau a tsakaninsu. To yau bayan an idar da sallar Juma'a ya tsayar da Abba Abbas ɗin domin ya shaida masa irin kyautar da ya masa saboda ganin cancantarsa da kuma yadda yake tsaye akan addininsa da kuma hidimtawa addinin Musulunci. Ya ga dacewar ya bashi ‘yarsa mai suna Zainab, ‘yar kimanin shekara 15. To lokacin da Abba ya gama sauraron uzurin limamin sai ya yi wani murmushi mai ma'ana, yana gode wa Allah a zuciyarsa. A lokacin da yake yunƙurin dubawa kansa macen da zai aura, sai gashi lokaci guda an yi masa kyautar ta. Babu shakka ba zai watsa wa mutumin ƙasa a ido ba. Duk da cewar bai san yarinyar ba, bai kuma taɓa ganin ta ba, hakan ba zai hana shi karɓar ta ba a matsayin matar aurensa ba. Yana addu'ar Allah ya sa aurenta ya zama alkhairi a rayuwarsa. Malam Sharif ya ji daɗi sosai da amincewar da ya samu daga gurin Abba Abbas ɗin, inda nan take ya ce Juma'a mai zuwa za a ɗaura aure. Aka kawo masa A kuma kawo masa yarinyar gidan shi. A nan shi kuma Abba Abbas ɗin ya kawo masa uzurinsa akan cewar ya yi haƙuri ya ɗan bashi lokaci kaɗan zai yi wasu shirye-shirye. Malam Sharif ya amince da uzurinsa amma bai yarda a ja dogon lokaci ba. Bayan sati ɗaya da zuwan iyayen Bash ranar Alhamis sai ga su Munira ita da ƙawayen mominta da ‘'yan uwanta sun yi mota biyu suna tafe da setin akwatuna mai shida-shida, 12 kenan. Kowace akwati shaƙe da kayan tamkar za a buɗe ɗan ƙaramin kanti. Akwai wani ɗan kit da ke ɗauke da gwalagwalai manya-manya masu masifar nauyi da tsada. Al'amarin da ya yi masifar firgita Baba Talatu ita da ‘'yan uwanta. Irin wannan uban kaya da uban gold sai ka ce ana hauka. Kafin ‘'yan kawo kaya su tafi zance ya soma tashi a unguwa cewa ashe Naja'atu mai kuɗi ta gani, shi yasa ta bijirewa auren mijin ‘'yar uwarta. Kai kowa dai da irin abin da zai faɗa akan al'amarin. Da yawa daga cikin mutanen unguwa sai suka dawo ganin laifin Baba Malam. Sai suka dawo ganin laifin Baba Malam, a ganin su ai shine bai tursasa yarinyar ta zauna da auren madadin da aka yi mata ba. Suna ganin shi ma kamar kwaɗayin abin duniya ne ya sanya ya amince da rabuwar auren. To idan ba haka ba, mutanen da suka yi maka halacci ai bai kamata ya watsa musu ƙasa a ido ba. Haka dai rukuni-rukunin mata suka dinga shigowa wai sun zo ganin lefe. Baba Talatu ita da ido kawai take bin su da shi tana mamakin sanya ido da bin diddigi irin na mutane. Yara mace ta samu labarin abin da ke faruwa bata zauna ba sai da ta je ta kashe kwarkwatar idonta. Ai kuwa ta dinga addu'a Allah ya sa ɗan yankan kai yarinyar ta ɗauko kanta. Ita kan Naja'atu ko a jikinta al'amarin bai firgita ta ba saboda ta san irin ƙaunar da Bash yake mata zai iya narkar daga baki ɗaya kuɗaɗensa a kanta. Don masu sauraro, a nan za mu dakata, ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.